Alhamdulillah, sunana Ismail Usman Jibril, Project Manager, ma'ana jami'in ayyuka na Shape Their Future Foundation. Kamar yadda ka buƙaci bayani akan yadda wannan foundation ta fara, ta fara ne da tunani da hange na ita shugaba, ma'ana wanda ta founder na wannan foundation, Hajiya Amina Jafar Aliyu Faki. Bayan ta fara wasu ayyuka na jin ƙai da taimakon al'umma, ta ce to ai ya kamata ya koma ƙungiya, ya koma foundation, domin wani ma ya zo ya ba da gudunmawan shi a cikin wannan ayyuka. Kamar yadda aka sani, wannan foundation ta fara ne kai tsaye bayan an mata rajista a shekara ta 2021, ma'ana 2021, ta yadda aka fara ayyuka na musamman. Mun fara da gina makarantu, kamar yadda za a gani a cikin website ɗinmu wanda ke yawo a kan screen. Akwai makaranta da ke nan Ɗan Busha Nurul Islam, akwai kango da aka je aka gina shi, aka rufe, aka fara wannan ayyuka a wannan wuri. Cikin ayyukanmu da muke yi akwai ciyarwa, musamman saboda halin da ake ciki. Ciyarwa, in na ce ciyarwa, ba wai sai Ramadan ba. Da Ramadan dama wannan ayyukanmu na ciyarwa ya zagaya a faɗin Najeriya, misali jihohin Kano, Katsina, su Zaria, su Kudan, su Faki, nan cikin Kaduna, wurare da dama. Wannan abinci namu na zagaya kamar yadda ake ganin shi a screen, kuma abinci ake mai yawa. Tun da aka fara ana yin abinci da ana cin na 5,000, 10,000, to yanzu ya kai ga ana ciyar da mutum in aka kai azumi 30 kusan mutane 50,000. Haka ake adadin abincin da ake na ciyar da bayan Allah a wannan foundation mai albarka. Za a ga ayyukanmu kamar yadda gwamnati ke ƙoƙari tana wai tana ayyukan a taimaka ma makarantun allo. To wannan foundation ma mun yi. Idan ka duba ayyukanmu inda bayan Allah ke gani yana yawo a screen, za a ga makarantar allo a jihar Kano wanda aka mana ƙorafi ko kuma buƙatu na wannan makaranta. Yaran idan ana ruwan sama sukan tsaya ne a tsaye, ba wurin kwanciya. Haka muka je aka ɗaga wannan wurin, aka rufe, aka sa masa shimfiɗu har da maganin sauro. To wannan ayyuka na foundation, za a ga makarantu da dama, za a ga marayunmu. Dama babban buƙatarmu shine, manufan kafa wannan foundation shine kau da talauci, fatara, yunwa ga al'umma. Yasa ayyukan mu wannan foundation akwai sanya marayunmu a makaranta. Za a ga marayunmu suna makaranta ne, suna karatu ne a makaranta na kuɗi, islamiyya da boko. Za a musu sabon uniform yadda ake ma sauran yawa masu gata. Za a ba su littattafai. Haka in uniform ɗin ya fara gajiya, za a musu sababbi, suna canji. Sannan suna karatu na islamiyya domin samun tarbiyya na addini shi ma haka. Za a ga kuma marayun baya haka in rashin lafiya ya kama su, muna kai su asibiti domin nema musu lafiya. Sannan abincinsu akan ba iyayen da ke riƙe da su, ma'ana matan, ana ba su jari don kula da waɗannan marayun. To alhamdulillah, kamar yadda ka tambaya, daman ai ga files. Cikin abubuwan da muke bi shine farko, idan an ce wannan maraya ne, ni ne project manager, zan bincika a wani jiha yake, a ina yake, sai in ce to zan zo in kawo ziyara. In na kawo ziyara, zan tambayi ina mahaifiyar shi, in ce mahaifiyar shi kaza kaza, ina mahaifinsa. Ban zan nuna mata ma ni waye ba. In ta ce ya rasu, sai in ce yaushe ya rasu. Kana faɗa mana ɗauki information ɗin shi, ya rasu lokaci kaza. Shi yasa a form ɗin mu za ga ga shekaran da mahaifin ya rasu, ga sunan shi, ga lokacin da yake, ga jihar da yake. Muna tantancewa gaskiya sosai kan mu ɗauki maraya. Muna duba kuma ɗan shekarun marayun, domin in maraya kai shekarun Munzali zai balaga, muna ƙoƙari ne mu ga cewa a yanzu in ya sami ilimi mu samu mai aiki, sai mu ce shi ma ya taimaki wasu marayun. Sai mu ɗauko wani ƙarami, sai mu replace ɗin shi da wannan da ya riga girma. In mace ne kuma ta kai Munzali, ta yi karatu, ta kai munzalin aure, sai mu aurar da ita, sai mu bata jari, sai mu fata ita ma ta samu ta jarin ya mata albarka har ta taimaki wasu marayun da ke ƙasa da ita. To saƙona na ƙarshe shine, bayan Allah, akwai aiki a gabanmu, domin duk wanda ya ga abubuwan da muke yi zai ce wannan miliyoyin kuɗi da ake kashewa aiki ne jajawur, kuma aiki ne wanda ke ba a cewa gobe za a gama. So lallai bayan Allah su kawo gudunmawansu domin wannan aiki. In ka ba da gudunmawan kama kanka ne, domin a za ka gan shi sadakatar jariya ne. Bayan ka mutu za ka ga wannan abu na binka cikin yardan Allah. Da haka a zo a kawo gudunmawa a wannan foundation. Mutum na so ya kawo mana ziyara, ya zo mu nuna mai ayyukan mu a zahiri, zai ga wuraren, ga address ɗin wurin da aka yi ayyukan, ya je ya gani, ya tambayi bayan Allah da aka yi wannan aikin, za su faɗa mai irin abubuwan da aka musu na aiki mai quality, taimako na gaske. Lallai kirana ga al'umma kenan, su zo mu haɗa hannu domin ɗaukaka wannan foundation, domin gusar da talauci ga al'umma da yunwa da fatara da rashin ilimi, wanda shine babban makasudin mu a inganta wuraren sana'o'in mu, inganta wuraren ibadar mu, makarantun mu, yaran mu samu ilimi mai albarka, ba su tallafi, Ciyar da su, samar da magunguna, kai su asibitoci in ba lafiya, a zo mu haɗa hannu domin wannan ayyuka.